A daidai wannan lokacin da ake dab gudanar da bukukuwan sallan Idi babba, a irin wannan lokuta da dama daga cikin al'ummar musulmi kan bazama ƙauyuka domin siyan ragunan da za su yanka a lokacin layya. To sai dai a sakamakon yanda ƙasar Nijar suka daƙile shigowa da raguna Najeriya, wasu daga cikin al'umma sun koka tare da ba da shawarwari da kuma hasashensu game da yanda raguna za su yi tsada a sakamakon daina shigowa da za a yi da su daga Nijar. Mun ji ta bakin al'umma mabambanta musamman game da wannan lamari.
Sunana Awolu Yakubu, kasuwar Sabuwar Fanteka. Kasan kowace gwamnati tana zuwa da irin nata tsarurruka, kuma maganan raguna ba Najeriya kawai ya hana shigo da raguna ba. Hasali tsari ne suka kawo na gwamnati suka dakatar da fitar da raguna domin abin ya zama cewa ya ishe su a cikin gida. Kuma gwamnati tana kawo tsari nata domin takan duba yanayi ne da kuma lokacin da ake ciki. Idan kayan abinci ya yi, kaman za ka iya tunawa kwanakin baya da aka samu matsala na ɓangaren abinci, abinci ya yi karanci a ƙasa, kuma aka dinga ɗauka aka dinga fitar da shi domin an samu kasuwa ta waje da tafi tsada a waje. To ba mu san irin tsarin shi ba kuma, amma muna ganin yana da buƙatar ya zama cewa abin ya wadatar da su a cikin gida ne kafin a fitar da shi waje.
Sunana Comrade Umar Aliyu. Ka san kowa yakan duba menene matsalar shi kuma ya za a yi ya magance matsala. To bisa la'akari da al'amura da suka faru baya, shi yana ganin wannan ita ce mafita a gare shi. Amma kan ni ina ganin kamar ba mafita ba ne, don idan ya yi haka ai 'yan ƙasar shi suna ƙaruwa ne da masu siye. Ba abin da mai ɗan kasuwa zai yi tunƙaho da shi in ba mai siye. To me amfanin su ajiye? Ta yiwu su 'yan ƙasan ba su da kuɗin za su siya kamar 'yan Najeriya. Ba mamaki sun fi samun riba in sun kawo Najeriya. To ya daƙile su kuma ai ya daƙile wani abu ne. Can ya daɗaɗa ma wasu amma kuma ya munana ma wasu da yawa daga ciki.
Sunana Ubala mai na'ura daga nan Abakpa. Ƙasar Nijar da Najeriya kusan kamar ɗan juma ne da ɗan jumai. Duba da ko arewacin ƙasar nan muna da jihohi kusan bakwai da sai iyaka da ƙasar Nijar. Kuma sannan hulɗar kasuwancin mu mukan yi kamar da na gaya ma ɗan juma ɗan jumai. Kusan akwai yankin ma da yake a Nijar kuɗin Najeriya ake kashewa. Akwai yankin da a nan Najeriya daga kuɗin Nijar ake kashewa. To amma wannan dakatar da shigowa da aka yi da raguna ko in ce dabbobi daga ƙasar Nijar zuwa Najeriya, gaskiya mu ba mu ji daɗin shi ba. To amma kuma ka kalli ta wani ɓangare, Malam Abdullahi, za ka ga kusan nuna kishi ga 'yan ƙasar nasu yasa suka ɗauki wannan matakin domin kowa ya samu ya yi wannan ibada ta layya ba tare da kayan sun yi tsada a can wurinsu ba.
Sani Sarkin Badiko. Yau da safe a wasu gidajen rediyo na ƙasashen waje na ji mutanen ƙasa suna ta kokawa. Akwai wanda ya ce yana kiwon dabbobi sama da 400, kuma dabbobin nan suka shekara 2 ko shekara 3 ma yana kiwo. Ya ce to asara, yana ba da misali da kuɗin su na can, yana cewa akwai wanda ya saya jaka 200, akwai wanda ya saya jaka 300. Yanzu in ya kawo kasuwa ba zai wuce jaka 100 da wani abu ba. Ya ce to wannan ai asara ce, kaga ko ina za ya shafe mu. Mu nan za mu rasa, kuma a yadda ake tsammanin ma za a samu ƙarancin a nan ƙasar ba zai kai haka ba. Amma dai dole dai yana da kyau a ce mu 'yan uwanmu da ke can Nijar in sun yi asara mu tausaya musu, don su asara za su yi. Mu dai iyakaci kawai ka ce ka ƙara charges, amma su can su ne za su yi asara.
Abdulhamid Salisu Kudan. Ani ga Allah bai ma 'yan ƙasar shi adalci ba a mu'amala da kasuwanci. Akwai wanda suke da buƙatar kuɗi. Yanzu ragunan da ke Nijar sun fi ƙarfin 'yan Nijar. So saboda haka gaskiya ya takura su kansu wajen ɓangaren kasuwancinsu da gudanar da amalansu na rayuwa. Za su shigo da kaya ragunan nan bakin boda a saya. Su sai su ma su sai kayan da suke da buƙata su koma da shi ƙasansu. To kaga wannan ya cutar da su. Shi shugabanci ba a yi don wani kana fasinan ra'ayinka ka ɗauka fasinan ra'ayinka ya zama fasinan ra'ayin 'yan ƙasanka. Wannan ba hujja ba ce. Ina sauƙi zai samu ba mu'amala na kasuwanci da su tsakaninsu da 'yan boda? Ai sauƙin bai samu. Sauƙi shine ka zo ka sai da abin da kake da shi, ka sai wani abu da kai baka da shi, ka koma da shi ƙasar ku. Shine sauƙi a wurinka. Amma sauƙi kana da shi yanzu kowa ne sai ya yi layya a Nijar? Kowa yake da wadatar zai yi layya a Nijar ko da ragon kaza yake? Ai ba kowa ba ne. Saboda haka ya haƙuri ya ƙyale su. Wannan harka ce ta kasuwanci, ya hana su kasuwanci ne tsakaninsu da Najeriya. Saboda haka Najeriya ai ba to ta bari ya hana shigowa da ragon Nijar Najeriya.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji ya ci gari ya waye. Kaɗan kenan daga cikin ra'ayoyin al'umma da aka zanta da su game da wannan batu da ƙasar Nijar suka hana 'yan ƙasan fita da dabbobi daga ƙasan zuwa wasu daga cikin ƙasashe, kuma kun ji yanayin da al'umma suka tofa albarkacin bakin su. A Sheikh Ladan.
To al'umma dai abin da ya kamata su san muhimmancin yin layyan, kuma su san muhimmancin layyan da kuma abubuwan da layyan ya ta'allaka a kai.